Ya Allah ce.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas wanda Imam Ahmad ya rawaito shi cikin musnad ɗinsa. Abdullahi dan Abbas ce hadarat isabatu min al-yahud nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam yawma. Wani adadi na Yahudawa suka zo wajen manzon Allah wata ran, fa qalu ya Abul Qasim, suka ce da shi ya Abul Qasim, حدثنا عن خلال نسألك عنهن لا يعلمهن إلا نبي. Ba mu labarin waɗansu al'amurra da za mu tambaye ka wanda duk duniya ba wanda ya san su sai in shi annabi ne. Kala sai manzon Allah ce da su saluli amma shi ku tambaye duk abin da kuke so. Walakin ij'alu li zimmatallahi wa ma akhadha Yaqub alayhi salamu ala bani la in haddathtukum shay'an fa araftumuhu latatabi'unni ala al-islam. Manzon Allah ce na yadda ku tambaye duk abin da kuke so, amma mu sanya alƙawalin Allah tsakanina da ku, kuma alƙawalin da Yaqub ya ɗauka shi da ƴaƴansa yake ya bani ya inna Allah safa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mu sanya wannan alƙawalin tsakanina da ku. Duk abin da kuka tambaye ni in har na faɗa muku haka ne yadda kuke buƙata, to ku yadda za ku bi ni kan musulunci. Qalu kazalika laka, suka ce mun baka, mun yadda. Qala manzo Allah ce fasaluni amma shi ku roki duk abin da kuke so. Qalu sai suka ce akhbirna an arba'i fulalin nas'aluka anhunna. Da ababe guda huɗu, tambayoyi guda huɗu da za mu maka, ba mu labarin su. Na ɗaya, ayyu ta'ami harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura. Wani abinci ne annabi Yaqub ya haramta wa kansa tun kafin saukar da at-taura? Da Allah ya ce kullu ta'ami kana illa li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Dukkan abinci halal ne ga bani Isra'ilawa sai abin da Isra'il wanda shine annabi Yaqub ya haramta wa kansa tun kafin saukar da at-taura. To wani abinci ne ya haramta wa kansa kafin saukar da at-taura? Tambaya ta farko kenan. Wa akhbirna kayfa ma'ul mar'ati wa ma'ur rajuli. Ba mu labarin bambanci tsakanin tsugon mani na ɗa namiji da kuma na ƴa mace. Kayfa yakunu zakaru minku? Ta me ke sa a samu ɗa jariri namiji ko a samu jariri ya mace? Ba mu labarin wannan. Kaga kun da manzon Allah wani likita. Wa akhbirna kayfa hadha an-nabiyyu al-ummi fi an-nawm. Ba mu labari annabi na ƙarshen zamani da aka turo shi yaya halin sa yake a cikin barci, akwai bambanci da halin da yake ciki a farke. Sannan daga ƙarshe man waliyuhu min al-mala'ika, wane ne yake zo masa da wahayi cikin mala'iku? Kaga tambayoyi guda huɗu kenan. Qala sai manzon Allah ce fa alaikum ahdullahi wa mithaquhu la in ana asbatukum latatabi'unni latutabi'unni. Lalle alkawalin Allah tsakanina da ku cewa in kun yadda na faɗa muku wannan za ku bi ni. Qala ya ce fa aqawhu ma sha'a min ahadin wa mithaqin, suka yadda suka ansa wa manzon Allah bukatarsa. Qala sai manzon Allah ce fa anshudukum billazi anzala at-taurata ala Musa sallallahu alaihi wa sallam. Ko hikima cikin da'awar manzon Allah bai ce da su ina muku magiya da wanda ya saukar da Qur'ani akan Muhammadu ba, dan ba sai da shi ba. Sai ce ina muku magiya da wanda ya saukar da at-taura akan Musa. Yanzu shi da shi ba sun yi ittifaqi ba, a taurarsa cikin littafi ne, Annabi Musa annabi ba ne, akwai wata jayayya a ciki. Sai ya fara musu bi tadarruj kenan ta inda muka yi ittifaqi kafin mu je inda muka yi saɓani. Hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaqub alaihi salam marida mardan shadidan wa tala saqamu? Kuna da masanar cewa annabi Yaqub ya yi cuta mai tsanani kuma ya daɗe bai warke ba. Fa nazara la in kafahu Allah ta'ala min saqamihi la yuharrimanna ahabba ash-sharabi ilayhi wa ahabba at-ta'ama ilayhi. Sai yayi ba kai ya ce in har Allah ya tayar da ni daga wannan cuta tawa, to abin da na fito cikin dangin abinci na haramta kaina daga yau na daina, abin da na fito cikin dangin abinci na haramta kaina na daina sa. Wa kana ahabba ta'ama ilayhi luqmanul ibn. Abincin da annabi Yaqub ya fito Naman raƙuma. Wa ahabba sharaba ilayhi albanuha, abin da ya fito ku cikin abin sha nonon raƙuma din. Qalu, sai Yahuda suka ce Allahumma na yi haka nan kan kai gaskiya, abin da ka faɗa haka. Kala manzo Allah ce Allahumma shahad alaihi, ya Allah kai shaida na ce sun yarda haka ne. Fa anshidukum billazi la ilaha illa huwa, sai zai kara musu kalmar la ilaha illa huwa da ta zuba bi ta. Allazi anzala at-taurata ala Musa, hal ta'lamuna anna ma'a ar-rajuli abyadu ghalib wa anna ma'a al-mar'ati asfaru raqiq. Shin kun san cewa dugun mani na ɗa namiji fari ne mai kauri, dugun mani na ƴa mace ruwan wato yalo ne, wato ruwan ɗorowa ne, sannan kuma siriri ne baya da kauri. Fa ayyuhuma ala kana lahu alwalad wa shabahu bi idhnillah. Dukkan wanda ya rinjaye dan uwansa to shi ke ɗaukan kamanceceniya. In ala ma'ur rajuli ala ma'il mar'a kana zakaran bi idhnillah. Idan dugun mani na ɗa namiji ne ya riga zuwa kafin na mace a wajen saduwa, za a haifi ɗa namiji. Wa in ala ma'ul mar'ati ala ma'ir rajuli, in ko dugun mani da mace ya fara zuwa kafin namiji wajen saduwa, kana unsa bi idhnillah, mace za a haifa. Wahayi ce. Nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Wahayi ce. In ba wahayi ba ya gane sallallahu alaihi wasallam. Wani likita ya je karantar da shi, a wata jami'a ya je karatu, a wani department a faculty ya je karatu, ya yi bayanin da sai kwanan nan likitoci suka gano gashi karala. Qalu allahumma na'am, suka ce gaskiya ka faɗa, ma gaskiya ka faɗa. Qala allahumma ashhad alaihim, ya Allah ka shaida akan cewa sun da gaskiya na faɗa. Fa anshidukum billadhi anzala at-taurata ala Musa, hal ta'lamuna anna hadha an-nabiyya al-ummiyya tanamu aynahu wa la yanamu qalbuhu. Bambanci tsakanin wannan annabin da ke gaban ku da sauran gama garin mutane a wurin bacci, idansa ne ke yin barci amma zuciyarsa ba ta barci. Da haka duk abin da ya gani a cikin mafarki wahayi ne daga Allah. Sai dan ba da tasiri akan annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi cikin annabawa. Sauran mutane ko idan mu ya barci zuciyar mu ma ta barci, amma annabawa idan su a rufe amma zuciyarsu a buɗe. Kun san cewa haka ne kamar yadda yake a cikin littattafan baya. Qalu allahumma na'am, ya ce allahumma shahad. Qalu sai suka ce wa anta al'ana fa hadithna man waliyuka min al-mala'ika, abin da ya rage ba mu labarin wa yake zo maka da wahayi cikin mala'iku. Fa inda ha nujami'uka aw nufariquka, to a nan ne za mu ba da gaskiya da kai ko muki. Kala kaji yahudu ake jafa. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Sai ce fa inna waliyyi Jibril alaihi salam, mai zo mun da wahayi shine Jibril alaihi salam. Wa lam yab'ath Allahu nabiyyan qattu illa wa huwa waliyyu. Allah bai taɓa turo wani annabi ba face mala'ika Jibril yake zuwa masa da wahayi. Qalu fa inda hanu fariquka, a nan za mu rabu da kai. Walau kana waliyuka siwahu min al-mala'ikati, inda a ce wanne cikin mala'iku ba shi ba yake zo maka, lataba anaka wa saddaqnaka, da mun bi ka da mun gaskata ka. Qala sai ya ce fa ma yamna'ukum an tusaddiquhu, me ya hana ku gaskata Jibril? Qalu innahu aduwwuna, wai mala'ika Jibril wai dan adawan, wai dan adawan. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce fa inda zalika qala Allahu azza wa jalla, lokacin ne sai Allah ce kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Qul ka ce da su man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya zanto abokin adawa ga mala'ika Jibril to sai dai ya mutu dan bakin ciki. Fa innahu, shi mala'ika Jibril din ne nazzalahu ala qalbika, ya saukar da wahayi akan zuciyarka. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Bi idnillahi, da izinin Ubangiji, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da yake ya gabace shi nan da shi alqur'ani. Wa hudan kuma shiriya ne, wa bushra, sannan bushara lil mu'minin ga mu'mini. Kaga wato fassarar alqur'ani ba ta fita da suka hada da hadisin manzo Allah. Wannan dai yana ba mu misali, duk wanda yake son ya ci kasuwar tafsiri ya samu riba a cikin ta, sai ya shiga cikin duniyar asar, riwayoyi, hadisan manzon Allah, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, sai kaga an sami dacewa da juna tsakanin abin da aya ke faɗa, hadisi na ƙara wayar maka da kai. Yanzu ba dan wannan hadisin ba za mu fahimci ayan ne yadda ya dace, amma hadisin sai ya fito mana da ita ta fito sarari, wanda Imam Ahmad ya rawaito.
A cikin nan gurin kaga manzon Allah na bayani, wato hadisin na nuna mana wadansu ababe guda biyu alal akalli. Abu na farko cewa annabi wahayi yake. Don ba haka ba ya gane tasirin kasancewar ɗa ya zama namiji ko ta zama mace a kawai wajen saduwa. Cewa idan ɗaya daga cikin maniyin ɗan uwan juna ne ya riga zuwa, sai ya ɗauki kamanceceniya ta fuskarsa. In mace to mace, in namiji ne sai ya kasance ya ɗauki ɗan namiji. Kamar da hadisin Bukhari ne, idza sabaqa ahaduhum al-akhar, ana ce idza ala ahaduhum al-akhar, yani bil ma'ana idan ɗaya ya rinjaye ɗaya a can wurin, idan ɗaya ya riga ɗaya zuwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, dan a ƙara nuna mana kangarewar Yahudawa, duk abin da za su musu alƙawari kariya su. Mutanen da suke yau inda za su yarda da sun hutar da kansu a daina wani dukkan taron yarjejeniya da Yahudawa. Yare ɗaya suke ji shine yaren bindiga, yaren tafi. Amma wai yare na a tsaya a je Oslo, a je Madrid, a je ina ne, a je Camp David, a je Sharm el-Sheikh a Egypt, a tattauna tsakaninsu da Falastinawa, a za a tabbatarwa da Falastinawa ta fasu Yahudu a tabbatar musu da kansu, duk zancen banza ne, yaudara. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra. Haka Allah ce su ne wanda kai alƙawari da su, sannan kuma su warware alƙawarin a duk lokacin da kai ko so dubu kai sun kawo ne sai sun warware. Wa hum la yattaqun, kada kada fa hum la yattaquna, ba sa jin tsoron Allah wajen warware alƙawari. Kaga a nan gurin idan muka fahimci waɗannan ayoyin da su Yasir Arafat sun fahimci wannan, su Sa'id Quraiqat, su wane ne shugabannin Falastina, da sun huta. Dukkan wani taron sulhu da za su da Yahudu ƙarya ne, ba zai taɓa zama gaskiya ba. Duk alƙawari su Yahudu suke da. Ina fata mun fahimta. To wannan shine abin da Alƙur'ani ke ba mu hoto na al'ummar Yahudu don mu san yadda za mu zauna da ita a cikin duniyar mu yau. In mu'amalar rayuwa ta haɗa mu, mu san yaya za mu yi da su don kar su kifa mu bai bai ba tare da mun fahimce su ba. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, dukkan wanda ya zanto abokin adawar Allah, abokin adawar mala'ikun Allah, shine wa mala'ikatihi wa rusulihi, ya zanto abokin adawar da take wato manzannin Allah waɗanda ya turo, wa Jibril wa Mikala, ya zanto abokin adawar mala'ika Jibril ko ya zanto abokin adawar mala'ika Mika'il, fa inna Allah aduwwun lil kafirin, to lalle Allah yana kin kafirai. Wato abin da ayar take nunawa, duk makiyin mala'ika Jibril kafiri ne, to ko Allah na kin sa. Duk makiyin Mika'il kafiri ne, Allah kuma na kin sa. Haka duk makiyin littattafan Allah ko manzannin Allah, dukkan su waɗannan sun zanto ba mumune ba, kafirai kenan, Allah ko na kin su. Shine abin da ayar take nunawa. Kaga mala'ika Jibril da Mika'il sun shiga cikin jerin wa mala'ikatu, amma sai aka sake cewa wa Jibril wa Mikala, wato takhsis ba'da ta'mim kenan. هذا من باب ذكر الخاص بعد العام للاهتمام به. Hakan ambaci abu cikin taro sannan a ware shi shi kaɗai dan a bashi wani mazidu inaya wa ahammiya, a nuna ƙarin muhimmanci da yake. Mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il suna da ƙarin muhimmanci akan sauran mala'ika. To sai aka ambace su cikin taro kuma aka ware su.